Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ta saki mai sauti. Ku kwantar da hankalinku, da zarar na gama makaranta. Hmm, ta ce tare da jefa mata wata tambayar tana cewa, yau ba ki hau online ba ne kin shiga group? A'a guys, me ya faru? Ta ce cikin razana tana kallon su don ta sha jinin jikinta. Ashe jeje ba ki ɗauke mu ‘yan uwa ba? Muna ta miki kallon ‘yar uwarmu wacce muke gaya mata dukkan sirrinmu. Please, wai mene ne duk kun sa ni a duhu da ruɗani. Ta furta tana kallon fuskarsu, a ranta tana addu'ar Allah ya sa ba sun gano tana da aure ba. Wanda bata san kunyar da za ta sha ba na aurensa. Ashe ke matar aure ne? Shiffa ta furta don ita har yanzu bata gama yarda wai Janna na da aure ba. Kallon Ummu ta yi da tsoro ya bayyana a fuskarta don ta san ita za ta zarga. Kuka ta sa tare da yin kanta za ta kama ta da dambe. Ummu, yanzu duk yadda na gargaɗe ki sai da kika faɗa? Munafuka kawai. Kar ki ɗauki haƙƙina don wallahi ban gaya musu ba. Ni ma da rana na ga Asmu ta saka maganar a group. Don ba ki shiga ba ne ana ta mamaki. Kuka ta sa tare da zaunawa wanda suka yi kanta. Ki yi haƙuri. Abun ne ya ba mu mamaki ganin ba ki ɗauke mu da daraja ba. Cewar Shuffa. Ni ma gidan wata muka je, ashe ƙawar matar yayanku ne. Shi ne na ji ana ta gulmar ƙarin kishiyar da aka yi mata, wanda na ji sun ce 'yar minista ce kuma suka faɗi sunan. Shi ne matar ta nuna mana hotonki tare da ba da labarin rayuwar auren da kuke yi. Ina dubawa na ƙaryata amma ta gaskata min. Eh, da gaske ne an yi mana aure amma na contract ne. Dan mun kusa rabuwa, ina gama makaranta dad ɗina zai sa ya sake ni na auri Huzaifa. Yanzu Janna kin sami irin wannan mijin sai ki fatan rabuwa da shi? Asma ta yi mata tambayar cikin tsananin mamaki. I, rabuwa za mu yi don ba na son shi kuma sam bai dace da ni ba. Ke ma kin san Huzaifa nake so, shi ne zaɓina. Wannan mara mutuncin kakar tamu ce ta yi mana aure da shi kuma ko mutuwa za ta yi sai mun rabu. Wayyo Allah! Ina ma ni ma a ce akwai mai kyau da kuɗi a family ɗinmu a tilasta mini aure da shi kamar dai ke. Tsaki dai jin abin da ta ce, kin san ba ni da matsalar kuɗi. Don iyayena na da shi, kuma kyau da kike cewa yana da shi, shi Huzaifa na ai ya kere shi. Hmm. Asmi, kamata ya yi mu tausaya mata ba wai ki zauna kina gaya mata ra'ayinki ba. Don kin san yadda suke son junansu. Taɓe baki ta yi jin abin da ta ce don ita bata ga dalilin da zai sa ta takura kanta ba. Don Allah mu bar maganan nan. Iya mu, kar ku bari kowa ya ji ina da aure, musamman ma su san mijin. Kunya zan ji na auri wannan bagidajen. Kun dai san yadda nake cika baki sai na yi masters da PhD zan yi aure. Ta faɗa ba tare da ta tauna maganarta ba duba da Ummu na gurin. Babu wanda zai ji har ku rabu ki auri zaɓin ranki, mun yi miki alƙawarin hakan. Cewarsu tare da ɗora hannunsu a haɗe wanda ya sa ta yi murmushi. Janna na zaune a falonta ita da Hajiya Baba suna hira. Hirar tasu ba wani armashi yake yi ba don sai ta yi magana sau biyar ta amsa mata biyu. Domin hankalinta na kan wayarta tana chat. Labari take bata na 'yan matancinsu wanda sam bata ɗauke shi abin da za a bada labari ba. Saboda babu wayewa da armashi domin yawanci hirar tallar da ta yi take bata. Ke dai wallahi Jannatu, Adamu yana haƙuri. Domin in ba shi ba ma babu wanda zai iya zama da ke saboda baƙin halinki. Na lura ba ki iya hira ba don sai kin ƙular da mutum ko ki gaya masa abin da zai sa ya daina baki labarin. Tsayawa ta yi da abin da take yi tana kallon ta jin abin da ta ce. To Hajiya Baba, na ce ki bani labari ne? Ni fa da kika ga na zauna ina da abin yi amma kin bi duk kin dame ni da labarin da babu daɗin saurare. Labarin 'yan matanci na ne babu daɗi? To bari na baki labarin zaman da muka yi da masoyina kakanku marigayi da irin yadda na ja hankalin shi da kissa da kisisina. Har hankalin shi ya karkata kaina. Ya fifita ni kan sauran matansa. Ƙila kya samu ki iya Ki ringa yi wa Adamu. A'a, ki bar shi, ba na so. Don ba wani daɗi shi ma zai yi ba. Ki yi ta wani maganar mijinki yana ji da ke, yana fifita ki. Bayan Momi ta gaya mana kakanmu da baƙin cikinki ya mutu. Saboda ɓata masa rai kika yi, ya faɗi a masallaci ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jannatu, Halimatun ta gaya miki haka? Hajiya Baba ta kwarma ihu tana faɗin haka tare da sakin salati tana tafa hannu. Miƙewa ta yi ta yi wiƙi-wiƙi ganin yadda ta ɗauki abin da zafi har ta fara kuka tana share fuska. I, ita ta gaya mini hakan cewar sam bai ji daɗin zama da ke ba. Na shiga uku. Halima, sharrin da za ki yi mini kenan? Kawai sai ta saka kuka tana neman wayarta za ta kira ta. Janna ta tsorata ganin yadda ta firgice ta shiga tashin hankali. Tana kuka don ita ta gaya mata ne don ta baƙanta mata ta ƙyale ta. Amma sai ta ga ta ɗauka da zafi. Wallahi yau ko ni ko Halimatu a duniyar nan. Ta ce tana share hawaye tare da neman layinta. Miƙewa ta yi ta ja tsaki za ta fice sai ta riƙe mata rigarta. Ina za ki? Ai yau sai na ji in ita ta gaya miki, in kuma ba haka ba ne kin shiga uku don dukan dawa zan yi miki a gidan nan. Tsoro ne ya kama ta ganin yadda ta kambama lamarin, sai bata ce komai ba sai zare ido take yi. Hello, Halimatu, na gode da abin da kika yi mini na godiyar haihuwarki. Gabanta ne ya faɗi sosai da ta ɗauka cikin tashin hankali jin shashsheƙar kukanta. Hajiya Baba, me ya faru don Allah, me kuma na ƙara yi? Kamar ki da na haifa da cikina za ki zauna kina ba wa ‘yarki labarin mijina ya mutu da baƙin cikina? Na yi tunanin ko hakan ya faru za ki rufa mini wannan sirrin. Salati ta saka tare da kama baki tana tafa hannunta jin sharrin da ta yi mata. Haba Hajiya, kuma kika yarda zan iya faɗi? Na ɗauka ko ta gaya miki za ki ƙaryata, kin san fa halinta. Na san me, inda baki faɗa ba ai ba za ta faɗi ba tunda ba ta san rayuwar da muka yi ba. Ki ba ta wayar don Allah. Mom ta ce cikin rashin dabara har da hawayenta ganin ta ɗauki lamarin da zafi. Ki ji tsoron Allah Janna, ki gaya ma mahaifiyata gaskiya. Kuma da yaushe muka yi maganar da ke? Kin faɗa, tsoronta kawai kike ji. Kuma kin san ni ba na tsoronta. Kuka ta ƙara kecewa da shi tare da riƙe ta tamo tana cewa, marigayi, ka yi fatalwa ko a mafarki ka gaya ma wannan 'yar banzar yarinyar irin zaman da na yi da kai da sa mana albarkar da kai. Domin har marigayi ya cika a hannuna sunana yake kira. Kin ji ko? Inna lillahi. Bawa da ake so ya mutu da kalmar shahada shi ne zai mutu da sunanki a baki? Kai daga ji an san baƙin cikin da kika guma masa ne ya sa shi ambaton sunanki. Ai kawai ki ci gaba da istighfari, ƙila Allah ya yafe miki, in ba haka ba wutar da kike ambato mini ke ce a ƙasa. Ni da wannan yarinyar Allah kawai zai raba mu. Ta ce tare da binta da gudu wanda ta fice suka bar Mom kan layi tana ta ƙwala musu kira. Na shiga uku. Wallahi wata rana tsaf Janna za ta sanya Hajiya Baba ta tsine mini. Dariya ce sosai ta kama Dad dan duk yana jin diramar da suke yi. Ajmal na matuƙar haƙuri sosai. Dan a haɗa maka waɗannan mutane biyu a gida sai mutum ya yi bindiga. Musamman yarinyarka, lamarinta sai a hankali. Mahaifiyarki dai hali, don halinta ya fi muni. Ba na son wulaƙanci, mahaifiyata ce fa. I'm sorry, ke ma kin san mahaifiyarki babu dama. Don kawai ta haifa mana zuƙeƙiyar mata. Amma da ba zan iya da rikicinta ba. Hararar wasa ta yi masa ta ce ba na son wulaƙanci. Ko ma ya take dai dole na jure don na tsira ranar gobe ƙiyama. Haka ne, amma kar ki zargi ‘yata don wataƙila cika ta ta yi. Banza ta yi masa ganin ya yi siding ɗin ‘yarsa wanda ya sa shi rungume ta yana dariya. Janna da ta rasa gurin ɓuya sai dai sashen Ajmal ta ɓoye don a yanda ta cika ko ɗakin Mushrat za ta je sai ta bi ta. Tana cikin ɗakin ta yi tsuru-tsuru yayin da Hajiya Baba ke tsaye a bakin ƙofa tana faɗin, na rantse yau sai na jira mijinki ya dawo. Ya buɗe ƙofa na yi fata-fata da ke. Ai sai ki yi jarababbiya kawai, ni ki yi ki bar mini gidana na huta kin ƙi. Komawa ta yi ta zauna, takaici ya ishe ta, gashi ko wayarta ba ta ɗauko ba. Ajmal da yake son ya gan shi a gida domin ya gaji matuƙar gaske. Ga shi tunaninta da muryarta da take masa amsa kuwwa a zuciyarsa sun hana shi sakat. A gajiye ya fito daga cikin motar yana rangaji tare da addu'ar Allah ya sa ya ganta a falon Mushrat. Ko ya ji dama-dama.
Babu kowa a falon sai muryar Hajiya Baba da yake ji tana masifa a sashinsa. Daurewa ya yi ya ƙarasa, gaban shi na faɗuwa don shi ya ɗauka Mushrat ce a can. Yawwa, gara da Allah ya kawo ka. Buɗe mini ɗakin nan, yau sai na canza wa matarka kamanni. Matar nawa da tsohon cikin za ki buga? Ya mata tambayar cikin mamaki tare da zare idanu. Ni raba ni da dukan matacce. Mai ya kai ni na duki wannan lanƙwasasshiyar a ce na yi kisa. Jannatu nake magana, yau sai na nuna mata ƙarshenta. Kun fi kusa. Ya ce tare da saka key ya buɗe daidai lokacin da ya ji tana roƙon shi da kar ya buɗe. Yana buɗewa ta ture shi ta shige tana neman ta. Ganin ta yi bedroom nashi ya sa ta nufi can wanda ya tsaya sororo yana kallon su, sai kuma ya bi su ciki. Tana ganin ya shigo ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi, sai kuma ta koma bayansa ta ɓoye tare da riƙe shi ƙaƙam. Ya Ajmal, don Allah kar ka bar ta ta sanya mana hannunta mai kama da ice. Allah ya sa da ƙarfe ne, yau sai kin gane kurenki. Ta ce tare da ƙoƙarin ture shi da kai mata shaƙa, wanda suka sanya shi a tsakiya suna ta wujijjiga shi. Rasa yadda zai yi da su ya yi, riƙe shin da ta yi ta haɗa shi da jikinta sai ya ji matuƙar sanyi. Har jikinsa ya yi sanyi sosai tamkar su tsaya a haka. Ganin da gaske dukan nata za ta yi ya sa shi riƙe Hajiya Baba bayan ya ɓoye ta a bayansa. Au, matarka za ka goya ka ɓoye ta kenan? Ai ko ciki za ka mayar da ita sai na hukunta ta. Don Allah ki yi haƙuri, me ta miki? Ya mata tambayar ganin yadda ta harzuƙa. Cikin kuka ta sanar mishi tana haki da share hawaye. Duk yadda ya so kar ya yi dariya sai da ya kasa jurewa ya kece da dariya har yana riƙe ciki jin abin da ta ce mata. Ganin yana dariya ya sa ta ƙara kuɓula ta fara ƙoƙarin kama ta. Janna kuwa sam bata ga abin dariya ba don saboda shi kansa ya san haka ne. Duba ga duk wanda ta raɓe shi baya jin daɗinta. Wallahi kuna sa ni damuwa sosai. Ni kam so kuke wata rana na faɗi na mutu ku yi wa ɗana asara? Gabaki ɗaya halinku ɗaya. Ai Janna sakke ce domin ke ta gado. Da Ajmal ya san abin da ya faɗa hakan zai haifar a gare su da bai faɗa ba, don gabaki ɗayansu suka zare ido suna kallon junansu. Allah Ubangiji ya kyauta. Ni kam da na shiga uku a kalli wannan fitsararriyar a ce ni ta gado. Janna bata damu da sallah ba sai ta ga dama, sannan ba ta girmama mahaifiyarta. Har mijina ya koma ga Allah ban taɓa ɗaukar masa kuɗi ba ba tare da izinin shi ba. Haka mijinta ga shi ita kura ce da fatar akuya. Amma za ka haɗa ni da ita. Wallahi sai Allah ya saka min domin duk ga 'ya'yan kirkina a cikin jikokina baka danganta ni da su ba. Yana cikin mamakin abin da ta furta cikin kuka ya ji Janna ta saki nata kukan. Dama na san ba ka ƙaunata amma ban ɗauka ƙiyayyar ta kai haka ba. Domin duk wanda aka haɗa ta da hali irin na Hajiya Baba sai ta gwammace mutuwarta saboda ba ta da daɗin zama, hatta 'ya'yanta ba sa jin daɗinta. Kuma ba ta da haƙuri, ga masifar bala'i da shishshigi a rayuwar wasu. Ta ƙarashe maganar tana kuka shaɓe-shaɓe. Eh, duk cikin halina babu wanda ya kai munin naki ai, don ina sallah kan lokaci. Wuni karatun Alƙur'ani, kuma har iyayena suka mutu albarka suke saka mini. Ai ba zan yarda ba tunda ba ni a gurin saboda ya ce ke na gado, kin ga ke ma ba kya daraja iyayenki. Takaici ya ƙara kama ta sai ta bi ta da gudu suka kwasa sashinta. Ajmal dariya sosai ya yi tare da girgiza kanshi yana shiga cikin ɗakinsa ya saka key don kar su dawo. In sun so ma su kashe kansu. Duk yadda Ajmal yake son ya shiga jikinta ta ƙi ba shi fuska don ɗari-ɗari take da shi. Bikin Nalin ya ƙarato don bai fi saura sati ɗaya ba. Tun yana sati ɗaya suka tattara kayansu suka koma gida, wanda hakan ba ƙaramin ɓata masa rai ya yi ba don babu tambaya ta tafi. Tunda ta ji Hajiya Baba ta shirya za ta tafi. An yi ɗinki kala-kala masu kyau sosai, duk abin da 'yan mata suka ce za su yi sai ta yi. Washegari da safe ya shiga gidan, suna a falon Ammi suna hirar inda za su je gyaran jiki. Janna ita ta ba da shawarar gurin da za a je domin gyaran da take so a yi ko amarya ba za ta yi kamar sa ba, don har ta gayyaci Huzaifa da za su haɗu a wani guri. Hira suke yi sosai cikin ɗaga murya ba tare da sun san ya shigo ba.
Har sai da ya yi gyaran murya wanda ya sa suka nutsu tare da gaishe shi. Kamar yadda suka haɗa baki wurin gaishe shi haka ita ma ta yi, don ba ta ɗaga murya ba. Binta da kallo ya ganin yadda ta share shi ta ci gaba da hirarta, ke Janna, ba mijinki ba ne ya shigo kika wani share shi kuma sai kallon ki yake amma kika basar? Wata ‘yar uwarsu ta yi mata tambayar wanda ta ja tsaki tare da kallon ƙofar ɗakin Ammi da ya shiga. To me kike so na yi masa? Ko yarona ne da zan ba shi nono? Ke ni fa ban son shishshigi don ba ki san halin shi ba ne. Wannan kallon da yake mini neman yadda zai yi ya doke ni ne, saboda dukana yake yi a gidansa. Na safe daban, na rana daban. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.